Makarantar UK Jarma asusu ne mai zaman kansa wanda wani mai aikin jinƙai na jihar Sokoto, wato Dr. Umaru Kwabo AA, yake tallafawa tare da gudunmuwar Gwamna Aminu Waziri Tambuwal. Ita dai wannan cibiyar yanzu haka tana ɗauke da yara sama da 160 inda suka zama marayu sanadiyar kucen da 'yan Boko Haram suka yi a yankin arewa maso gabas. Wayannan yaran dai an ɗauko su ne daga wayanda suka sami ibtila'in 'yan Boko Haram da suka hada da jihohin Borno da Yobe da kuma jihar Sokoto. Daga cikin wayannan ɗaliban guda 21 sun fito ne daga jihar Yobe. Gwamna Aminu Waziri Tambuwal ya bayyana cewa lokacin da Umarun Kwabo AA ya tunkare shi da wannan maganar da kuma majalisar mai alfarma sarkin musulmi, ba su yi wata wata ba na ganin cewa sun goyi bayansa 100% na ganin an kafa ita wannan cibiyar. Haka ma Gwamna Aminu Waziri Tambuwal ya ce ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da bayar da taimako da gudunmuwa domin ganin cewa wannan makarantar ta ci gaba da tallafawa marayu a kowane hali. Yana mai cewa wajibi ne ga kowa da kowa ya kula da marayu tamkar 'ya'yansa. Shi kuwa kwamishinan ilimi na jihar Yobe, Dr. Muhammad Sani Idris, ya ce sun zo a jihar Sokoto ne a bisa ga umarnin gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni domin su nuna jin daɗin su da gamsuwa da irin yadda gwamnatin jihar Sokoto da wannan asusu na UK Jarma suke taimaka ma wa'annan marayu da suka fito daga jihar ta Yobe. Haka ma ya bayyana cewa lokacin da suke a jihar Sokoto sun ziyarci hukumar zakka da waƙafi ta jihar Sokoto da kuma gidan tarihi na Waziri Junaidu da ke nan Sokoto, wanda ya ce sun ilmatu ainun kuma suna ƙoƙarin ganin cewa sun yi koyi da irin wannan a jihohinsu. Domin nuna jin daɗi da irin abubuwan da gwamnatin jihar Sokoto ke yi da kuma asusun Jarma, kwamishinan a madadin gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya gabatar da cek na miliyan 5 domin tallafawa wayannan marayun da ke makarantar UK Jarma, tare kuma da wata takarda ta nuna jin daɗi daga gwamnatin jihar Yobe zuwa ga gwamnatin jihar Sokoto. Muhammad Gazali Muktar, labarun RTV.